Darasinmu na yau shine za mu koya yanda za ka rinƙa ganin duk wanda ya ƙoƙarin taɓa ma waya, ko in ce ya ƙoƙarin cire ma waya daga security bayan ka ajiye ta kuma ba da sanin ka ba. So kafin mu fara darasinmu, muna roƙonka, idan farkon ziyartar ka wannan channel namu kenan, ka danna mana alamar nan ta liking, sannan kuma ka danna alamar ja na subscribe. Na subscribe zai koma baƙi, sai ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode, mu shiga darasin namu gadan-gadan. So da farko za ka shiga store ɗinka ka ɗauko wani application kamar yadda kuke gani a nan sama mai suna Third Eye. Za ka shiga Play Store ka ɗauko shi. Application ɗin ba shi da nauyi, MB 4 ne. Za ka shiga ka ɗauko shi. Idan ka shiga ka ɗauko kamar yadda kuke gani, ni nan da ke na gama saita nawa, komai a saite yake. Amma kai idan farkon ɗaukar ka kenan, to za ka iya zuwa nan wajen setting ka danna, sai ka ji waɗannan duk ka gani waɗannan abubuwan da suke, za ka danna su kai su yi on. Shi kenan, ba wani matsala ba ne. Za ka danna wannan setting ɗin kenan, za ka saita shi. Idan ka saita shi, so already kamar yadda kuke gani gashi nan ya dawo notification saman notification na wayarka. Da zarar ka saita shi, za ka ga ya dawo wannan notification ɗin. To bayan ya dawo wannan notification ɗin, already ka gama saita wannan application kenan, sai ka zo ka ajiye shi. To duk sanda ka kunna waya, za ka iya zuwa nan misali ka suna tambayar ka so nawa kake so irin idan an ɗauka wrong ya ɗauki hoto. Ni na sa sau uku. So idan ka sa wannan duk adadin yadda kake so, adadin yadda zai ɗaukan ma. Ko kuma nan kan sama, ok, nan wajen nan duk da wasu wannan ne lokacin da aka buɗe wayar, gashi nan da an buɗe ta ne ba tare da wrong ba. To da zarar misali mu ce nan ƙarfe today ƙarfe 8 AM an buɗe ta daidai, ƙarfe 8:17 ma daidai normal gashi nan. So duk sanda ka ga ba a buɗe ta wrong ba, za su samu ma a daidai lokacin da daidai yadda aka yi a daidai irin nan a cikin nan za su nuno ma shi ma an sa daidai lokaci kaza kuma an sa ba daidai ba. An yi amfani da ita tsawon minti kaza wajen sawa kenan. So a haka za ka rinƙa ganin duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa ma waya. Sannan bayan daga an yi ƙoƙarin taɓa ma wayar, idan ba ka nan, to kana zuwa kana cire ta daga key, za ta yi ma notification, za ka ji ƙara. So za ka jawo sama ka danna kan application ɗin, dama already zai kawo ka nan wajen hotuna. Ni kamar yadda kuke gani, no image available. To inda a ce an wani ya yi min try ɗin taɓa mun waya, so za ku ga already ina dannawa zai kawo mun hotuna. So a haka wannan kuma application ɗin yana da muhimmanci sosai ga mutum ya ajiye shi a kan wayarsa sabida mutane 'yan katsalandan kenan masu ƙoƙarin taɓa ma waya. Nan gaba insha Allahu za mu kawo muku yadda za ka rinƙa ganin ko da a ce kai ka cire key ɗin wayar ka ba mutum, to matuƙar ya shiga ma duk inda ya shiga za ka iya ganin ina ya shiga, me ya yi. Insha Allahu za mu kawo muku darasi akan yadda za ka rinƙa ganin wannan abun nan gaba. Mun gode, kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku yi like na wannan bidiyon, ku ajiye kuma comment ɗinku, shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa akan ci gaba da wannan darasin kenan. Mun gode daga Ruhin Tausayi TV 1.